Su daga cutar wadda suke ma bayin Allah, kuma ya musu sakayya na kirki na gari. Don haka in akwai ire-iren irin wannan ko abokan masu irin wannan aikin, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna a cikin watan Ramadan, a daidai lokacin da ya kamata in ma abin duniya kake so, zamanka a masallaci a ɗakin Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangijin da ke sama, shai ya baka ba tare da ka shiga cikin haƙƙin wani ba, shai ya baka ba tare da ka sa wani kuka ko bacin rai ba. Amma haka kawai ka zo ka tar da mutum ya ajiye abin hawansa, kai kuma ka zo ka hau ka buga hankali kwance. Da muka duba a kamera, yan uwa suka ce an gan shi kuma lokacin da yake fita ya buga ya tada kamar nashi ya fita.
Da rawani da komai.
Da rawaninsa da komai da komai malam. Kaga kenan inda ba isa ba, wataƙila ma liman ya sallame, irin jama'an nan da ke zuwa mutaakhirin an yi sa shi gaba a ce ba da sallah. Ku duba ku gani. Haka muna addu'a Allah ramma Allah ya maida mafi alkhairi. A karatun jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 43, yau za mu tashi aya ta 44 a cikin suratul Baqara. Allah ta'ala ya ce ata'muruna nasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa su malaman Yahudu da Nasara waɗanda aka ba littafi a Taura da Injila, a ciki kuma aka sanar da su siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamin zuwansa. Kuma Allah ya ɗau alkawari tare da su cewar su bayyana haka wa mutane kamar yadda Allah ya sanar da su. Ce Allah ta'ala ya ce a ta'muruna nasa bil birri, yanzu kuna horon mutane, ai wasunku kuna horonsu da su yi imani ko su aikata aikin alkhairi, wa tansawna anfusakum, amma ku she ku bar kanku, ba za ku aikata abin da kuke umurtan wasu da su aikata ba. Kuna yin haka a yayin wa antum tatluna alkitaba, kuma ku ne kuke karatun littafi, ma'ana ku ne malaman, kun san Attaura, kun san Injila, kuma kun san abin da yake wajibi ga mutum in yayi umarni da aikin alkhairi, to ya zama farkon wanda zai aikata wannan alkhairin da yayi ma wasu umarni da shi. Fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idza intahat anhu fa anta hakimu wa hunaka yaqbalu in wa'azta wa yaqtadi bir ra'yi minka wa yanfa'u at-ta'limi. Malam ya ce wai in kai horo da aiki na alkhairi kace ayi, to fabda bi nafsik, kai ka fara da kanka. Fanhaha an ghayyiha, ka hana kanka, ka hana rayuwarka aikata duk wani aikin barna wanda ka san ba kyau. Yace idan rayuwarka ta hannu daga abin da kake hana wasu, to lokacin kake gwani. Kuma wancan wanda kake ma wa'azin a wannan lokacin ne zai yi kwaikwayo da wani ra'ayi daga wajenka, saboda mutane suna da al'ada, kullum in kana faɗa kaza na da kyau, kaza ba kyau, ai kaza, kar ai kaza, to kai ne faɗan haka fa suna maida ma hankali, su ga abin da kake cewa a yin kana yi, wanda kake cewa a barin kai ka bari. To in aka yi dace da a aikace kana aikata abin da kake umurtansu kuma kana nisantan abin da kake hanin su, To ɗabi'unka da halayenka za su fi tasiri a wajensu wajen yin kwaikwayo da kai fiye da abin da kake faɗa. Shi yasa ya ce wa hunaka yaqbalu in wa'azta, wannan wanda kake ma wa'azin nan sannan zai karɓi wa'azin naka. Sannan wa yaqtadi bir ra'yi, yayi kwaikwayo da ra'ayin da kake so ka cusa masa. Ƙarshe dai wa yanfa'u ta'limi, ce wannan karantarwar yayi amfani. Amma ku ya za ku zamo ku kuke ce ma mutane su yi imani, ku kuke umurtan mutane da alkhairi, amma ku she ku bar kanku, ba za ku yi aiki da abin da kuke horon wasu da yi ba. Shi Allah ya ce afala ta'qilun, ashe ba ku hankalta? Nan an kira al'aqlu aqlan, an kira hankali da lafazin hankali, domin hankali shi yake lura da abin da ke amfanin mai shi ko kuma abin da yake cutar da shi. Hankali in ya zama lafiyayye, to yana kwaɗaitar da mai shi ya zama farkon wanda zai aikata abin da shi yake umarni da shi, ko kuma ya zama farkon mai nisantan abin da yake hana wasu aikatawa. Amma duk wanda zai umarci waninsa da ya aikata wani aikin alkhairi, amma shaidai shi bai aikata ba ko baya aikatawa, ko kuma ya hani wasu da ba shi ba akan aikin sharri, aikin da shi yana ci gaba da aikata shi bai nisance shi ba, wannan yana nuna rashin hankalin wannan ko kuma jahilcinsa. Ballantana ma in ya zamo masani ne akan haka, in ya zamo masani akan haka, to bancin tukuna ya zamo mara hankali. Na biyu, hujja ta tsayu a kansa. Hujja ta tsayu a kansa don shi da kansa ya ce wannan abin yana da kyau kuma bai aikata ba. Shi da kansa ya ce wannan abin ba ya da kyau, jama'a ku nisanci wannan abin, kuma kash shi aka same shi cikin aikata wannan abin. Kaga ya tsayar da hujja akan kansa kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki a farkon suratul Saffi Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke aikata abin da ba ku aikatawa? Me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ai kabura maqtan, zunubi yayi girma, inda Allah, a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku riƙa faɗan abin da ba ku aikatawa. To waccan aya, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun, ko da yake aya ce da ta sauka akan Banu Isra'il, amma aya ce da take tabbaka akan kowane ɗan adam musulmi mumini. In ya gano alkhairi har yayi umarni da shi, to shi ma ya aikata. Ko in ya gano sharri har ma yayi hani akai, to shi ma ya nisanci wannan sharrin. Saboda wannan ayar da muka karanta ta suratul Saffi ce Allah ce ya ayyuhal ladina amanu. Waccan ayar tana magana akan Bani Isra'il, ita kuma wannan shi Allah ya kira masu imani gaba ɗaya, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ai hakan babban zunubi ne a wajen Allah, mutum ya riƙa faɗan abin da baya aikatawa. Sannan kuma a cikin wannan aya, ba ayar tana nuna mana cewar wato in mutum bai aikata aikin alkhairi ba, to kuma wannan yana nuna cewar ya kama bakinsa ga barin horo da aikata shi. Ma'ana don baka yi aiki ba, kai ka san abin nan mai kyau ne, sallah tana da kyau, to don kai baka sallah, to kuma ba za ka ce ma waɗanda ba su yi su yi ba. La, kai barin yin sallan da kai bayan ka san sallah wajibi ce, tsayuwan hujja ne a kanka. Amma tun da ka gano cewar sallah wajibi ce, to kuma dole ne ka faɗa cewar sallah wajibi ne a yi. Ko da wani zai ɗauka daga bakinka ya yi aiki ba tare da kuma kai kana aikatawan ba. Abin da yasa aka so kai ka zamo cikin masu aikatawa ko farkon mai aikatawa, saboda faɗanka da aikinka su yi daidai kuma su yi tasiri a wajen wanda kake ƙoƙarin shiryarwa. Amma ko da baka aikata aikin alkhairi ba, Wajibinka ne ka yi horo da shi, ko kuma koda baka bar sharri ba, wajibinka ne ka yi hani daga aikata wannan sharri. Shi Allah ta'ala ya ce, wasta'inu bis sabri was sala, sannan ku nemi taimakon Allah a cikin al'amuranku gabaki ɗaya, bis sabri, da haƙuri, haƙurin nan kuma bi jami'i anwa'ihi, da dukkan nau'ukansa. Na farko shine haƙuri akan yin ɗa'a ga Allah, duk yanda yake da wahala, duk yanda yake da tsanani, ka jure, ka daure, sai ka yi ma Allah ɗa'a, sai ka yi ma Allah biyayya, don shi an yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka daure, ka tilasta wa kanka yin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu shine as-sabru an ma'siyatillah hatta yatrukuha. Sabon Allah ne gaye ka gani, ko an tsoratar da kai, ko an gargaɗe ka, to ka tilasta ma rayuwarka, ka yi haƙuri, ka nisanci wannan aikin na sabon Allah. Ka tilasta, ka lazimta wa rayuwarka haƙuri akan sabon Allah, she ka ga ka bar wannan aikin. Sannan na uku shine haƙuri akan abubuwan da Allah yake ƙaddartawa a cikin rayuwarka masu raɗaɗi, masu ciwo, domin Allah ta'ala ya yi alkawari cewar wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. Allah ta'ala ya ce lallai she mun jarrabe ku, sharri abin da zai bata muku rai, wal khair, da alkhairi abin da zai faranta muku rai, fitna, don mu jarrabe ku. Malamai suka ce jarraba kala uku ne, amma mafi yawanci an fi ambaton guda biyu kadai, shine samun alkhairi ko kuma samun sharri. To nan akwai jarraba ta uku wadda tafi wa'ancan hatsari, shine al-ibtila'u bil ma'asi, shine Allah ya jarrabi bawa da sabo. Shi ma wannan wani nau'in jarrabawa ne kuma mai tsanani, shine irin jarrabawa da Allah ya yi wa ashabu sabat, ko da Allah maɗaukakin sarki ya hana su zuwa kamun kifi ranar Asabar, kuma shi ya zamo ranar Asabar kin, to rannan ne Allah ya ce kifayen suke zuwa musu shurra'an, wa yawma la yasbituna la ta'tihim, shi ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Ranan da aka hana su kamun kifin, to kuma rannan kifin yake zuwa da yawa. Ran da ba ranan Asabar kin ba, kaɗan kaɗan ake samun kifin. Kaga wannan jarraba ce, a hana ka abu kuma shi a sauke maka shi. Misali, Allah ya haramta ma caca, caca haramun ne, amma kai shi Allah ya baka sa'a, inda kowa yake faɗuwa, kai in ka je ka buga shi ka ci. Kaga shi ka ce sa'a ne da kai, ko ba sa'a ba ne, halaka ce, jarraba ne. Allah ya hana zina, duk matar da kowa ya nema ya rasa, kai neman ka ake yi, sai ka ce farin jini ne da kai, shi kuma baƙin jini ne. To ire-iren irin waɗannan jarraba ne, jarraba ne. To ire-iren irin waɗannan jarrabawa da ke samun bawa, ka yi haƙuri wajen cin wannan jarrabawa akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Babu wani mutum wanda zai kai wani martaba ko a cikin imani ko a cikin salaha wanda zai ce shi Allah ba zai jarrabe shi ba saboda yana cikin masoya Allah. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi yake cewa ma min ahadin illa wa huwa yafrahu wa yahzan, ya ce walakin ij'alul farha shukran wal hazna sabran. Ba wani mutum a duniyan nan, kowa ya shi, komai imaninsa, Allah ya jarrabi annabawa, ya jarrabi manzanni, ya jarrabi shahidai, ya jarrabi siddiƙai. Kai ka ce ba zai jarrabe ka ba? Ba zai yi ba. Ba wani a duniya illa wa huwa yafrahu, face yakan yi farin ciki. Ba gashi Allah ran je yana jan ayoyin Qur'ani an ɗauke mai babur ba? Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ba ce? In ba da imani yau zai dawo? Ha? In ba da imani wallahi yau ba zai dawo ba. Shi ai na wani ɗalibin da ya zo makaranta ya rubuta suna, ya fara zuwa yana karatu, ana koya masa Baghdadi, alifun ba'un ta'un. Cikin satin shi Allah ya jarrabe shi, yana aiki a wani gidan burodi. She gidan burodin ya samu matsalan tattali na arziki, shi aka ce to ya kamata a rage ma'aikata.
To daga cikin waɗanda aka yi kakkaɓa shi aka kakkaɓe har da shi. Yanzu da ya ga ya rasa aiki, kwana ɗaya, biyu, uku ba aiki, sai ya ɗauko Bagdadi ya zo ya tar da malam, shi ya aje mai littafin, sai ya ce, "Malam, tun da na shiga wannan makarantar naka na fara haɗuwa da matsaloli, har ma an kore ni wajen aiki, ga littafin ka, ni na fasa karatu." To Allah baya jarraban mumini saboda ya halaka shi, amma yana jarraba shi don ya jarrabi imaninsa, ya gani zai ci wannan jarrabawan ko zai faɗi. Shi yasa al-Imam Ahmad shi ya ce, "Walakin yaj'alul faraha shukran." Duk lokacin da kuka samu faraha da jin daɗi, jarraba na alkhairi, ya ce ku gode wa Allah, ku gode wa Allah. Wal hazna sabran, lokacin da kuka samu kanku cikin baƙin ciki ko damuwa, to ku yi haƙuri, ku daure. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda yayi imani da Allah, Abdullahi ibn Abbas ya ce, huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba, shine mutumin da wata musiba za ta same shi, fa ya'lamu annaha min indillah, shi ya san cewar wannan musibar. Kar ka zama mai raki, wanda in an bashi zai yadda, wa in lam yu'tau idza hum yaskhatun. In Allah ya bashi abin da yake so, sannan zaka gan shi kullum a masallaci, sallah ba ta kubce masa. Amma yana nema ga Allah, Allah bai bashi ba, shi ya ma Allah fushi, shi ya ma Allah fushi. Tunda Allah baka bani ba, ni ma bazan bauta maka ba, ni ma bazan bi ka ba. Kana so Allah ya taimake ka, ka riƙe sallah kuma ka zamo mai haƙuri. Ce Allah ce, wa innaha, ai ita sallah, lakabiratun, ai shaqqatun, mai wahala ce, mai wahala ce, illa alal khashi'in, ce dai akan masu tsoron Allah, su kaɗai ne ba sa jin wahalar sallah. Ba Allah ya gaya mana munafiqai ba? Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Munafiqai, Allah ya ce in sun tashi zuwa sallah, za su tashi suna masu kasala da jin gajiya. Yura'una an-nasa, in kaga sun yi sallah mai kyau, to inda mutane ke ganin su ne. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambatan Allah shi ɗan kaɗan. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallolin da suka fi duk salloli nauyi ga munafiqai su ne sallar isha da kuma sallar alfajir. To kaga su masu tsoron Allah, ce Allah ya ce su kam sallah abu ce mai sauƙi gare su saboda imaninsu. In sun shiga damuwa, sallah suke. In suna cikin sauƙi da walwala, sallah suke yi. Kai, sun fi jin natsuwa, sun fi jin walwala, sun fi jin kansu cikin aminci lokacin da suke cikin sallah, don sun san suna nan ga ganawa ne da wa? Da Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Mumini daga ya ji kansa cikin kunci, ce tashi yayi alwala ya kabbarta sallah, ko da nafila ne, ce to bari in je in yi hira da Allah, don ya san a nan yake samun natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in wani al'amari ya dame shi, me yake cewa? Ce ma Bilal, hutar da mu da ita, ma'ana kira mana sallah, kira mana sallah, don daga mun kabbarta sallah shikenan ce mu ji natsuwa, ce mu manta abin da yake damuwar mu, saboda ga Allah a gaban mu muna ganawa da shi, muna roƙo yana ba mu. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. To al-khushu'u a cikin sallah shine wato kaskantar da zuciya da kuma halartar da natsuwa a cikin sallah. Lokacin da mutum yake sallah, ya yi ƙoƙari ya nisanci duk wani abin da ke shagaltar da shi ko kuma ya ɗau hankalinsa, ya mayar da hankalinsa ga ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya yi imani da shi. To shi sa Allah ya faɗi siffofin su wa'annan alkhashi'in kin, wa'anda Allah ya ce su kaɗai ne sallah take zame ma sauƙi. Shi ya ce allazina yazunnuna, su ne wa'anda suke tabbatarwa, ba wa'anda suke zato ba. Azzanna a nan shi ne bi ma'anar yaqin, ba masu zato ba. Allazina yazunnun ay allazina yastayqinun, wa'anda suke tabbatarwa cewar annahum mulaqu rabbihim, Cewar su za su haɗu da Ubangijinsu komai daɗewa, ko shekara dubu nawa suka yi a duniya, akwai ran da za su kare ko? لو عشت ألفا ثم ألفين بعدها فلا بد من يوم تصير إلى القبر، ولا يدخل الفردوس إلا من اتقى يؤدي حقوق الله في السر والجهر. Da za ka rayu shekara 1000 a duniya, dubun sun cika, sai Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya ce, "Kai, Allah na son ka," ya ce a ƙara ma wasu 2000. A kwana a tashi, akwai ran da za a kai ka kabari. Ya ce kuma ba mai shiga aljannar firdausa gobe kiyama sai wanda ya ji tsoron Allah, wanda yu'addi huquqallah, mai ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin Allah a ɓoye da kuma a bayyane. To shi yasa Allah ya ce su wa'annan alkhashi'in kin su ne allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wa'anda suka tabbatar da cewar su masu haɗuwa da ubangijinsu ne don ya saka musu game da ayyukan da suka aikata a nan duniya. Dalilin da yasa kenan kullun cikin shiri suke, tunda sun san akwai ranar tafiya, to kullum a cikin shiri suke. Kamar yadda wani daga cikin almajiran Hassanul Basri rahmatullahi alai wata rana yayi ta masa tambaya game da shi Hassanul Basri, ganin irin yanda yake da mai da hankali akan lahira, yanda yake da ƙoƙarin mai da hankali akan ayyuka na da'a da alkhairi. Wata rana shi tambaye shi ya ce, "Wai malam, menene yasa kake da waɗannan ɗabi'u?" Shi ya ce, "A saboda abubuwa guda huɗu ne." Yace abu na farko, "Araftu anna amali la yaqumu bihi ahadun," ya ce, "fanshagaltu bihi." Ban da lokacin wasa, don na san abin da Ubangiji na ya halicce ni saboda shi, da Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." To in na kwanta ko na yi sakaci, wannan ibadan da Allah ya halicce ni saboda shi ba wanda zai yi shi a madadina kuma ya sauke min nauyi. Yace don haka shi na shagalta da yin kayana. Abu na biyu, maganan abin da za a ci ko a sha. Wani ya kasa yi ma Allah biyayya, ya kasa yi ma Allah da'a, wai saboda bai da lokaci, kullum yana cikin gwagwarmayan neman abin duniya saboda kar arzikinsa ya kubce masa. Shi ya ce, "Wa araftu anna rizqi la ya'kuluhu ahadun," ya ce, "fatma'anna qalbi." Na san arzikina da Allah ya yanka min tun ina cikin cikin mahaifiyata har in mutu, ba wanda zai ci ko ɗigo ko koya daga ciki, ni zan cinye abina sannan in mutu. Yace don haka she hankalina, she zuciyata ta samu natsuwa. Yace na uku, "Wa araftu anna Allah muttali'un alayya fa astahyi an a'sihi." Na tabbatar cewar Ubangiji na yana ganina a duk inda nake, yana ji na a duk inda nake, to ni kuma she ina jin kunyan in saba masa. Na huɗu ya ce, "Wa araftu anna liqa'a rabbi haqqa." Kun ga allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Hasan al-Basri shi ya ce, "Wa araftu anna liqa'a rabbi haqqa." Na tabbatar da haɗuwa da Ubangiji na gaskiya ne. Akwai ran da zan mutu, kuma mutuwan nan da zan yi don in je an haɗu da Ubangiji na ne, ya man sakayya akan abin da na aikata na alkhairi ko na sharri. Yace to fa aksartu zadi, ce nake ƙoƙari in yawaita guzuri na da zan haɗu da Allah da shi gobe kiyama. To wayanda suka tabbatar da haɗuwansu da Allah, shi yasa ba su da lokacin wasa. Hankalinsu kullum yana akan me ya kamata su yi, me ya kamata su yi yau, don ba su da tabbas za su ga gobe. Kamar yadda wani malami yake cewa, "Yabna Adam, innama anta thalathata ayyam." Duk kurinka, bakinka bakin kwana ta tafi, kuma ba za ta dawo ba har abada. Yace wa gadan, she gobe, goben kuma walam tudrikuhu, ba kama gan shi. She ya ce to wa yawmuka fattaqillaha fi. She yau ita ce ranar da Allah ya nuna maka, to kai ƙoƙari ka ji tsoron Allah a ciki. Abu ne mai sauƙi, sun ji ana kiran sallah su je masallaci su yi sallah cikin jama'a. Abu ne mai sauƙi su ɗauko Alƙur'ani su karanta. Abu ne mai sauƙi su yi sadaka. Abu ne mai sauƙi duk aikin alkhairi shi Allah ya sauwaƙe musu shi, saboda me? Ba wahalan aikin suke duba ba, sakayyan da Allah zai musu na in aikin ya zamo daidai a gobe kiyama.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun tabbatar cewar su masu komawa ne zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To daga nan shi Allah ya sake maimaita wa Banu Isra'il irin tunatar wanda yake musu game da ni'imominsa da kuma yi musu wa'azi da kwaɗaitar da su akan yi masa godiya bisa wa'annan ni'imomin. Shi Allah ce ya bani Isra'ila. Ka karanta?
Na karanta.
Ya ku ‘ya'yan annabi Yaqub, ay ya ku bani Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku tuna da ni'imomina ni Allah waɗanda ni ni'imtar da su a kanku. A karatunmu na jiya mun bayyana wannan tuna ni'imar da me? Da abubuwa guda uku ko? Tuna ni'imar da zuciya shine i'tirafin wannan ni'imar cewar daga Allah take. Na biyu, yabon Allah da baki. Na uku shine sarrafa wannan ni'imar cikin hanyar da Allah yake so. Wannan shine tuna ni'imar Allah. Shi ake ce ma tuna ni'imar Allah. To shi Allah ya sake maimaita wannan, ya ce ku tuna da ni'imomina waɗanda na ni'imta a gare ku. Daga cikin waɗannan ni'imomin, wa anni faddaltukum, ni Allah ni na fifita ku alal alamin, ai akan mutanen zamaninku. Lafazin alal alamin ba wai akan dukkan tahalikai ba, don al'ummar da tafi kowace al'umma daraja ita ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in ka fassara wa faddalnakum alal alamin ko kuma اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين, sai kace Allah ya fifita Banu Isra'il, Yahudu da Nasara, akan dukkan al'umma, hadda al'ummar Annabi Muhammadu, ba zai yi ba. Allah ya fifita su ne akan al'ummar zamaninsu. A zamaninku ku ne fiyayyu, to ku gode ma Allah akan wannan ni'ima. Sannan wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ini, shine wunin ranar kiyama, wanda wuni ne wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta iya isan ma wata rai da wani abu ba. Kamar irin yadda a nan duniya wani abin da ya kamata ka yi ko inda ya kamata ka bayar, wannan iya zuwa a madadin ka ce a'a bari in bayar ko bari in yi, kuma in yayin ya sauke maka, ko ba ka ba? Ka zo a bakin wani shago za ka sayi wasu kaya, ka ciro kuɗi za ka biya, ce ga wani abokin ɗanka ko ga wani, ce ah wani bari bari zan biya. In ya biya ɗin, mai shagon ya karɓi kuɗi ya sa a sunduƙinsa, biyan ya yi ko bai ba? Ko dole shi kai ka bayar? Ya yi, ya ɗauke maka, shi kenan, kai naka ya huta. Ko aikin wahala ne da ya kamata ka yi, ka kama za ka yi, shaune su ah wani bari bari zan yi, shi ya yi wannan aikin a madadinka, ya sauke ma ko bai sauke ma ba? To a lahira wata rai ba ta iya sauke ma wata rai wani nauyi. Kullu nafsin bima kasabat rahina, haka Allah ya ce. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa sha'aninsa ya ishe sa, kowa ta kansa yake yi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kai, tsananin wannan irin ya kai mutum yana iya sadaukar da kowa don shi ya tsira. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin, in ya ga alaman za a kai shi wuta, ce ya Allah ina da shawara. A ce me shawararka? Ya ce Allah ina da 'ya'ya 10 ko 15, a sa su wuta a madadina ne in tsira. In aka ce ba a karɓa, wa sahibatihi, shi ce Allah a haɗa hada wasu. In aka ce ba a karɓa, sai ya ce wa akhihi, ko ya ce Allah akwai ‘yan uwana, dangin uwa da dangin uba, wanda muke ‘yan uwana shaƙiƙai da muke uwa ɗaya uba ɗaya, akwai waɗanda muke li'abai uba ɗaya, akwai waɗanda muke li'ummai uwa muka tara, duk gaba ɗaya a haɗa da su. In aka ce ba za a karɓa ba, sai ya yi na mahaukaci, Wa fasilatihi allati tu'wihi, kai wa man fil ardi jami'an, shi ce Allah duk duniya a sa kowa wuta, thumma yunjihi, don shi shi kadai ya tsira. Lahira kenan. To wannan inin shine Allah yake tsoratarwa, yace wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ini wanda wannan inin in dai kai baka je da abin da zaka tsira dalilinsa ba, wanda ka aikato ma kanka, man abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya tsayar da shi a baya, to wallahi nasabarsa don yana ɗan wani ko dangin wani, wannan ba zai tilla shi gaba ba. La tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba ta wadatan rai wani abi. Kuma walau kanat min anfusil karima, ko da a ce kuwa wannan ran da ake son a dogara gare ta don a samu wani amfani daga gare ta, ko da kuwa daga cikin rayuka ne masu karamci kamar annabawa da mutanen kirki, in dai har baka cancanci tsira ba, wallahi ba za su iya amfaninka da wani abu ba. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kira ‘yarsa ta cikinsa Fatima radiyallahu anha, ya ce masa, ya ke Fatima, ki dage, ki dage ki ma Allah da'a, ki dage ki bauta ma Allah, ki dage ki nema ma kanki yardan Allah, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Domin in kin yi sakaci, wallahi in an tashi gobe kiyama, karki ce ke yar annabi ce, ba zan iya wadatar miki da komai ba. Amma in kika taimaka min, in kika taimaka min wajen zama ta kirki, wajen zama saliha, wajen kiyaye dokokin Allah, wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, to da wannan zan iya bugun gaba a gaban Allah gobe kiyama in ce, ya Allah, ga ‘yata Fatima, Allah ka bani daman in cike ta. To haka ne, kana daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana so ka ribaci cetonsa gobe kiyama, to ka zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah na kirki na gari. In ba haka ba, to ba wani wanda zai iya sauke maka wani nauyi a gaban Allah gobe kiyama. She ce la tajzi nafsun, she ce an nafsin. To wannan rayuwar nafsun wanda ake neman alfarman a wajensa, an nafsin, nafsin anan kuma shine mai neman alfarman ko wanda za a nema makin. To shi kuma wanda za a nema man, ko da kuwa yana daga cikin makusantan makusantan wanda zai yi alfarmar a gobe kiyama. Misali, cikin waɗanda Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ko man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ire-iren waɗannan ayoyin sun tabbatar cewar akwai waɗanda za su yi ceto gobe kiyama, ko? To waɗannan da za su yi ceton a gobe kiyama, ko da Allah ya ba su daman su yi ceton, kai kana daga cikin makusantan makusantansu, amma baka cancanci ceto ba, to ba za su cece ka ba, ba za su cece ka ba. Ba kamar nan duniya ba ne, in mutum ya samu daman da zai yi ceto, ko sai ya je gidan kurkuku ya huddo ɗan uwansa ɓarawo, ko ba ka bane? Ɗan uwansa ɓarawo ne, amma don yana ɗan uwansa sai je ya belinsa, saboda yana da dama. A nan duniya kenan, ko? To a lahira, komai kusancinka da wanda zai yi ceto, in baka cancanci ceton ba, to ba zai iya wadatar maka da komai ba, in ji Allah. Kenan kai ta kanka. Sannan wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba a karɓan ceto daga wani in dai ba da izinin Allah da kuma yardansa ba. Ba wani wanda za a nema ma ceto Allah ya yarda a cece shi, she Allah ya yarda, kuma she Allah ya yarda da a ceci wannan kin. Haka duk wani aiki da aka yi, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba, she aikin da aka nufi Allah kaɗai da wannan aikin, kuma aka yi shi bisa karantarwan Alƙur'ani da na sunna. Wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba a karɓan musaya. Nan duniya ana iya musaya, ka bayar da wani don kai ma a baka wani. Nan duniya yana iya yiwuwa, ko tsakanin ƙasa da ƙasa, ko Tsakanin al'umma da al'umma ana iya yin haka. Muna fahimta ko? Misali, kaman rikici tsakanin Isra'ila da Falastin. Isra'ila tana riƙe da fursunonin Gaza, Gaza tana riƙe da fursunonin Isra'ila. To in aka zo aka yi sasanci, sai a ce to ku ba mu mu ba ku. To a lahira ba wannan. Sannan a ƙarshe Allah ya ce wala hum yunsarun. Duk wanda ya je ma Allah gobe kiyama ba mutumin kirki ba, bai canci samun ceto ba, to ba wanda ya isa ya taimake shi, in ji Allah. Shi Allah ya ce:
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Barakallahu fik. Gaskiya wannan barawon yana ban tausayi. Ubangiji ta'ala ce wa iz najjaynakum. Sannan ku tuna ya ku banu Isra'il, daga cikin jerin kuma ni'imomin da ni Allah na muku, lokacin da najjaynakum muka tsirar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da shi da magoya bayansa da mataimakansa, waɗanda ya sumunakum suna ɗanɗana muku su al'azabi, mafi munin azaba, suna bautar da ku, suna sa ku ayyuka masu wahala, bancin danne haƙoƙinku da suke yi na hana ku incin walwala. Daga cikin danne haƙƙin matar banu Isra'il, idan wani abin murna ya same ta, tana son ta yi biki, to ba ta da ‘yancin mallakan kayan ƙawa kamar su zinariya da azurfa da kayan warwaro irin wanda mata suke sawa don su yi ado, sai dai ta je wajen wata Bakibtiya, ƙabilar Fir'auna, ta yi aro. To a lokacin da bokayen Fir'auna suka yi masa duba, suka yi masa hannunka mai sanda cewar a cikin waɗannan ƙabilar da ke ƙarƙashinka, su ne banu Isra'il, za a haifi wani ɗa namiji wanda zai zama barazana ga mulkinka.
Fir'auna ya ɗau mataki da yanke hukuncin, to daga yanzu a ƙididdige masa duk matan Banu Isra'ila da ke ɗauke da ciki, kuma a bi bayan wannan cikin tun farkonsa har zuwa ranar da za ta aihu. In ta aihu a duba, in abin da ta haifa ya mace ce a barta, in ɗa namiji ne a yanka shi nan take. Ku tuna lokacin da kuke cikin wannan halin, kuma a yanayin da la haula lakum wala quwwata illa billah, ba ku da wani ƙarfi, ba ku da wata dubara shi Allah, saboda kuna ƙarƙashin fin ƙarfi na Fir'auna. Yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, mafi munin azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ‘'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin ‘'ya'yanku mata da rai, wai saboda tsoron kar a haifi wannan ɗa namijin wanda zai zo ya zama dalilin salwantar mulkin shi Fir'auna. Kun ga abin da muka faɗa jiya cikin karatun jiya, ɗaukan mataki bai hana abkuwan abin da Allah ya yi nufin aukarwa. An gano ma Fir'auna hatsarin da ke biye da shi a gaba ko? Amma duk matakan da ya ɗauka na yanka ‘ya'ya maza bai hana a haifi Annabi Musa ba, alaihi salam. Saboda Allah ya hukunta shi ya zo, kuma abin da Fir'auna yake gudu shi ya faru. Allah ce wa fi zalikum, to a cikin wannan ni'iman da Allah ya yi muku, ya tsirar da ku daga Fir'aun wanda yake ɗanɗana muku mummunan azaba, yake kashe ‘'ya'yanku maza, ya bar ‘'ya'yanku mata da rai. To a cikin wannan Allah ya ce bala'un min rabbikum. Lafazin bala anan yana nufin ihsan, kyautatawa. Ai a cikin wannan da Allah ya muku, to akwai kyautatawa, akwai kyautatawa min rabbikum, daga wajen ubangijinku, azimun, kuma kyautatawa ne mai girma, domin in ba da taimako. Sannan wa iz faraqna bikumul bahra, ku tuna a lokacin da za mu tsirar da kukin, don a ayar farko Allah ce wa iz najjaynakum, ku tuna lokacin da muka tsirar da ku, amma bai faɗi a cikin wani yanayi kuma yaya aka yi. Yanzu shi a aya ta biyu shi Allah ya faɗi abin da ya faru, shine lokacin da muka umurci Annabi Musa alaihi salam cewar fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, sannan watrukil bahra rahwa. Allah ce muka yi wahayi ga Annabi Musa cewar ka tattala Banu Isra'il cikin dare, ka fice ka bar Misra da su, amma ka sani za fa a biyo bayan ku. Allah ya sanar da Annabi Musa za a yi hakan ne don kar bayan hakan ya faru da firgita ya ƙasa a gwiwa. Ka tattara Banu Isra'il gaba ɗaya, ka fice ka bar Misra da su cikin dare, amma za a bi ku. To wannan sanarwar da Allah ya yi wa Annabi Musa na cewar Fir'auna fa zai biyo su, su Banu Isra'ila ba su san da haka ba. Shi yasa lokacin da suka zo bakin teku, da Allah yake cewa falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yanzu Annabi Musa da Banu Isra'ila har sun kawo bakin teku, ce hanya ta katse, saboda gaba teku ne ba mashiga. Yanzu a koma baya kuma ga Fir'auna, shi kuma dama Allah ya sanar da Annabi Musa cewar za a biyo su. Yanzu sheku Banu Isra'ila bisa bazata she kuka tsinci kanku a tsakiya mai wuya, ga teku a gabanku, ga Fir'auna da rundunarsa ta bayanku. She suka ce wa Annabi Musa, to ai kaga irinta, muna zaman zamanmu a Misra, duk da dai muna cikin azaba da tsangwama, ka tashi ka fito da mu, yanzu dubi halin da muke ciki, inna lamudrakuna, za a cin mana. To Annabi Musa da yake shi yana da labarin abin da zai faru, shi ya ce kalla, ba zai yi ba. Kamar ya ba zai yi ba ya Musa, gaban mu teku ne, bayan mu Fir'auna, kuma ka ce ba zai yi ba, ta sama zaka tilla da mu? Shi ya ce inna ma'iya rabbi, tare da ni akwai ubangiji na, sayahdini, shi zai nuna min hanya. Annabi Musa yana faɗan wannan, shi Allah ya ce masa idrib bi asakal bahr, Ɗauki sandar da ke hannunka ka daki tekun da ke gabanka da ita. Yana ɗaukan sandar ya bugi teku, fanfalaka. Allah ya ce shi tekun ya ɓare. Fakana kullu firqin ka qawdil azim. Kowane ɓare daga cikin ɓarin guda biyu na tekun da ya rabu, kowanne in ka kalla zaka ce falalan dutse ne. Shine ma'anan wa idh faraqna bikumul bahra. Ku tuna lokacin da muka tsaga muku teku. Ai bayan Annabi Musa ya fito da ku daga Misra cikin dare, da safe Fir'auna ya biyo bayan ku, ba hanya, muka umarci Annabi Musa ya bugi teku da sandarsa, tekun ya tsage, hanya ta fito a tsakiya, kuka bi ta wannan hanyar kuka ƙetare wannan tekun. Shine ma'anan fa'anjainakum, she muka tsirar da ku. Bayan kun ƙare fita har na ƙarshen ku, Fir'auna ya ga kuma masu rauni kun bi kun wuce, balle su da ke kan dawakai, su ma shi suka tsunduma suka bi bayan ku. Allah Ubangiji ya aiko guguwa ta tare tsakanin Banu Isra'il da Fir'aun, shaida Banu Isra'ila suka ƙare fita da cikin wannan tekun. Sannan Fir'auna su ma aka saka musu hanya suka shigo, shaida na ƙarshen su da ke tsaye waje ya shigo tsakiyar tekun. Sannan Allah ya ce wa Annabi Musa, to bari ka ga mamaki, sake ɗaukan sandan nan ka sake bugun tekun. Annabi Musa ya ɗauki sandar yana sake bugun tekun, shikenan shi ɓare guda biyu na tekun, kowanne ya koma wajensa. Wa aghraqna ala fir'auna, muka halakar da Fir'auna da shi da rundunarsa. Ba wai bayan kun wuce kun yi nisa ne aka yi wannan ba, balle ku ce ƙarya ne, labari ne aka baku, hakan bai tabbata ba. A'a, wa antum tanzurun, kuna tsaye a bakin tekun kuna kallon abin da ke faruwa. Kuna tsaitsaye a bakin tekun kuna kallon abin da yake faruwa. Laisal khabru kal abin da za a baka labari bai zama ɗaya da wanda idon ka ya ganin maka. Da a ce bayan kun yi nisa kun tafi ne da nisa, she Fir'auna shi kuma ya zo, she ya shigo tekun, she ya halaka, shi aka baku labari, kuna iya cewa ba gaskiya ba ne. Amma a gaban idon ku kuna tsaye kuna kallo, Allah ya ce hakan ya faru. Ni'ima ta uku, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Ku tuna lokacin da muka yi alkawari wa Annabi Musa alaihi salam 40 laylatan, na kwana 40, shine mu haɗu da shi don mu bashi attaura ya kawo muku ku yi aiki da ita don ku samu yardan Allah. Yanzu bayan Annabi Musa alaihi salam ya tafi wajen ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala don ya karɓo muku attaura, thumma takhadhtumul ijla, ko kuma she kuka riki ɗan maraƙi kuka bauta masa, kuka yi ma Allah shirka da shi, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kanku. Yaya hakan ya faru? Akwai Asamiri wanda yana daga cikin al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Shi kuma Samiri kin nan Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani. Wayansu malamai suka ce Samiri mutum ne da ya girma maraya, yana jariri ba ya da uwar da za ta shayar da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kallafa mala'ika Jibrilu ya riƙa zuwa yana renon Samir, har Samir ya yi wayo. In Jibrilu ya zo ya bashi abinci ya yi renonsa, to lokacin da ya juya baya zai koma, shi kuma shi riƙa biyo bayan shi. In ya biyo bayan shi, shi ya ga duk inda mala'ika Jibrilu ya ɗora ƙafarsa, in ya ɗauke ƙafar daga wajen, shi tsiro ya fito a wannan wajen. Daga nan shi ya yi tunani, to ƙasar wannan shigan in aka ɗauke ta, duk abin da aka watsa ta ciki, in matacce ne zai iya zama mai rai. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya tambaye shi, ma khatbuka ya Samiri? Shi ya ce basurtu bima lam yubsiru bihi, ai ni na ga abin da ba su gani ba ne. Ma'ana shine lokacin da mala'ika Jibrilu yake takawa, in ya ɗauke kafansa shi in ga tsiro ya fito daga wannan wajen. To daga nan ne faqabattu qabdatan min atharir rasuli, she na damƙi damƙa ɗaya na ƙasar shigar wannan manzon, shine mala'ika Jibril alaihi salam.
To wannan ƙasar ita ce Samiri yake ajiye da ita lokacin da Annabi Musa ya je wajen ganawa da Allah wajen karɓo Attaura. Shi ya ce musu, kun san wani abu? Suka ce a'a. Ya ce wannan fa fitowar da muka yi daga Misira, ku sani fa muna ɗauke da babban laifi. Suka ce menene laifin? Akwai da yawa daga cikinmu waɗanda ke ɗauke da kayan aro na zinariya na Kibtawa, wanda lokacin da Musa ya fito da mu daga Misra, wasunmu ba su samu daman mayar da waɗannan kayan aron zuwa ga masu su ba, don haka haramun ne a hannunmu. Suka ce to ya za mu yi da su, tunda ba za mu iya komawa Misra ba don mu mayar wa Kibtawa kayansu, ya za mu yi? Shi ce akwai dubara. Dubaran shine duka za mu ƙona su. Kunga tunda mun ƙona su, ba mu ci ba, balle alhaki ya hau kanmu. Shi kuma dubara ce. Shi kenan shi ya gina rami. Da ya gina rami ya kunna wuta, shi ya ce to kowa ya ɗauko zinariyar da ke hannunsa ta Kibtawa ya kawo ya jefa. Haka suka yi ta jefawa, suka yi ta jefawa, suka yi ta jefawa. Wuta ta ci wannan zinariyan har ta koma darma. Nan ne yake cewa fanabaztuha, shikenan she nazo na ɗibo wannan ƙasar, qabdatun min atharir rasul kinnan. To fanabaztuha, she na watsa a cikin wannan darman na zinariya, she nace kun ijlan, zamo ɗan maraƙi. Kai, yace wa Annabi Musa, kai wa kazalika sawwalat li nafsi, yanda nayin nan haka raina ya nuna mu. Shine Allah yake cewa fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. She Samiri ya kera musu ɗan maraƙi wanda yana da jiki, kana ganin shi ɗan maraƙi ne, lahu khuwarun, kuma hadda ƙara ihu yake yi irin na shanu. Ce musu to haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan ɗan maraƙin fa shine abin bautar ku kuma shine abin bautar Musa, amma fatarakahu, she Musa ya bar shi, wai ya je kan dutse neman wani Allah can daban. To shi yasa su bautar wannan ɗan maraƙin. To shine Allah ta'ala yake gaya musu, yace wa idh wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi alkawari wa Musa 40 lailatan, dare 40, bayan shi summa takhastumul ijla, she ku kuka riki ɗan maraƙi wanda Samiri ya kera muku, min ba'dihi, bayan tafiyan Annabi Musa, kuka bauta masa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kanku. Amma duk da wannan ya kamata in kama ku da wannan laifi in azabtar da ku, in ji Allah. Amma thumma afauna ankum, she muka muku afwa, muka yafe muku, min ba'di zalika, bayan wannan zaluncin da kuka yi na bautar ɗan malaki, Allah ya ce muka yafe muku. Mun yi hakan ne la'allakum tashkuruna, don ku gode ma Allah, kusan cewar Allah na son ku, kusan cewar Allah na muku rangwame, kusan Allah ya muku gata, kuma ku bar kafircin da kuke masa ku yi imani da manzanninsa. Wa iz ataina Musa alkitaba, haka ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafi, wal furqana, da rarrabewa a cikin Attaura, la'allakum tahtadun, don ku yi riko da su ku samu shiriya. Wa iz qala Musa liqaumihi, haka ku tuna lokacin da Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutanena, bayan ya dawo kenan, bayan ya dawo daga ganawa da Ubangiji ta'ala, ya karɓo Attaura, sai ya zo ya tar da mutanensa suna bautar ɗan maraki. Ya kamo ɗan uwansa Harun, yana ce masa ya Harun, ma mana'aka iz ra'aitahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Ya kai Harun, kai na bari wakili a kansu, me ya hana ka lokacin da kaga sun bata suna bauta wa ɗan malaki, me yasa baka bi ni baka gaya min? Afa asaita amri, ko ka saba ma umurnina ne? Harun ya ce wa Annabi Musa, yabna ummi, ya kai ɗan uwata, la ta'khudh bi lihiyati, kar ka kama gemu na. Wannan yana nuna me? Darajar gemu ko? Ha? Ashe namiji da me aka san shi? Ba bawan Allah, kai kullun ka kama karkarar haɓa kamar gwiwar jariri.
In ɓarawo ya sallamo cikin dare gidanka ya lalaba, da kai da matarka duka ɗaya, bai san wanda zai cacibo ba. Kun ga saboda darajar gemu da kuma cewar gemu ashe kamala ce ga namiji. Haruna shi ya ce wa Annabi Musa, ya kai ɗan uwana, la ta'khudh bi lihyati, kar ka kama gemuna. Haka yana daga cikin walakanci, yana daga cikin walakanci ko kama mutum za ka yi, misali ya maka wani laifi, kamar irin yadda ake cin kwalar rigar mutum ko, to she kai haka ka tatuɗi gemun mutum. To wannan yana daga cikin mafi girman walakancin da zaka ma namiji. Shi yasa duk daraja da falala na ɗaukaka da manyanci da Annabi Musa yake da shi akan Harun, amma Haruna bai yarda ba Annabi Musa ya kama shi ta hanyar gemu. Yace kamun faɗan da duk zaka mun, amma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Yace inni khashitu, abin da yasa ban bi ka ba, na ji tsoro ne Allah an taqula farraqta baina bani Isra'il, ko don karkace min ka zarge ni da na raba kanun banu Isra'ila gida biyu. Ƙarshe walam tarqub qawli, ba za ka kiyayi zancen da zan gaya maka ba tunda baka gani ba. To haka she na bari har Allah ya dawo da kai ka zo ka gani da idonka. To lokacin ne Annabi Musa ya koma ga shi Samiri, yace menene labarinka, me yasa ka sa su cikin wannan shirka? Sai ya mushi wancan bayanin da na yi muku a baya. Yace basurtu bima lam yabsiru bihi faqabadtu qabdatan min athari ar-rasuli fanabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace ku tuna lokacin da Annabi Musa yace wa mutanensa, bayan ya dawo ya same su suna bautar wannan ɗan maraƙin, yace musu ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, ku sani lalle ku fa kun zalunci kanku, kun zalunci kanku bittikhadhikumul ijla, da wannan ɗan maraƙin da kuka riƙa kuka bauta ba kuma bayan Allah. Don haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku nemi Ubangijinku ya yafe muku. Ta wace hanya? Shine faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Wannan faqtulu anfusakum, malamai suka ce yana ɗaukan ma'anoni guda biyu, imma ku ku kashe kanku da kanku, ko kuma waɗanda ba su yi laifi ba su kashe masu laifi. Tuba a zamanin Annabi Musa kenan. In kai laifi ko ka tuba, to shine ka miƙa ma Allah kanka. Har yau haba, ku ce min za ku iya mana. Ku ce min za ku iya. Ba za iya ba. La hawla wala quwwata illa billah. Wasu ba za su iya ba. To amma kun ga zamanin Annabi Musa alaihi salam, wai sharaɗin Allah ya karɓi tubansu shine me? Shine su kashe kansu. Shi yasa a gaba shi yace zalikum, kar ku ga wahalan yin hakan fa, hakan khairul lakum, shine mafi alkhairi a gare ku. Matukar ba kun aikata hakan ba, to Allah ba zai karɓi tuban ku ba. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, inda bari'ikum, a wajen ubangijinku, fataba alaikum, sannan ya karɓi tubanku. Domin innahu, lalle shi Allah, huwa tawwabu, mai yawan karɓan tuba ne, arrahim, sannan kuma Allah mai jin kai ne, Allah mai tausayi ne. Allah ya ci gaba da bayyana musu jerin ni'imomin da ya musu, yace wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuma kuka ce ya Musa, lan nu'mina laka. Bayan Annabi Musa ya kwashi mutum 70 daga cikinku don ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yanzu shaida suka je a Sina, Ubangiji ta'ala ya yi magana da Annabi Musa cikin girgije, suka ji muryar Allah, Allah na magana da Annabi Musa. Akwai hujja da tafi wannan? Yanzu shaida aka kare shi suka ce hai Musa, mu za ka yi ma wayo.
Ka tashi ka kwaso mu ka kama bakin gari, she ka sa wani ya laɓe bayan dutse yana mana magana cikin girgije, ka ce Allah ne. Ba za mu yadda ba. Mun ji magana, amma ba mu yadda Allah ba ne. Yanzu in kana so mu yadda Allah ne, hatta nara Allah jaharatan, ce mun ga Allah ƙuru-ƙuru. Eh, ka ce yanzu mun ji maganan shi, to yanzu ya fito mu gan shi, sannan mu yi imani. Ce Allah ya fusata, ya ce fa akhadhatkumus sa'iqa, she tsawa ta mutuwa ko ta suma ta kama ku kai tsaye, wa antum tanzuruna, kuna kallon abin da ya faru, inji Allah. Annabi Musa ya kai ma Allah kuka, ya ce ya Rabbi, shugabanninsu ne fa na zaɓo na kawo, kuma duka ka halakar da su, ina ma inda ka haɗa haddani. A lokacin da labari zai kai ma mutanen gari, shi a ce har ni baka bari ba, amma in ni na koma ni kaɗai in je in ba su labarin cewar ai mutanensu guda 70 da na zo da su don su je su ba da shaidar kai gaskiya ne, cewar duk suna can sun mutu saboda laifin da suka yi, wallahi ba za su gaskata ne. Allah ya ji koken Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce thumma ba'athnakum, she muka sake tayar da ku, muka sake rayar da ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwanku. Akwai al'ummar da aka taɓa yawa wannan? Allah ya ce muku wannan ne la'allakum tashkuruna, don ku gode wa Allah. Yanzu ko daga suma mutum ya taso ba mutuwa ba, ai zai taso cikin gajiya. Balle Allah kaɗai ya san iya lokacin da aka ɗauka cikin wannan yanayin kamun a taso. Don haka suna buƙatar wani yanayi na hutu. Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, tunda kun taso daga mutuwa akwai gajiya tare da ku, she muka yi muku inuwa da giragizai, muka aika giragizai, muka ce girgijen ya riƙa bin ku, ba don ya muku ruwa ba, amma don ya kare ku daga rana. Kuna tafe girgijen yana bin ku a sama da ku, ya zame muku lema. Ga yunwa ga ƙishi. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, kuma she muka riƙa saukan muku da almanna wassalwa,